Rahmatullah. Barkanmu da saduwa a yau Talata, 2 ga watan Almuharram, watan farko a jerin watanni na kalandar Musulunci a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 28 ga watan huɗu, wato shekara ta 1998 a shekaran Bature. Ina mana barka da shiga sabuwar shekara. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa shekara ta alkhairi a gare mu, ya sa shekara ta haɓakar ayyukan addinin Musulunci. Yanzu wannan ya zama ishara gare mu cewa shekara ta riga ta wuce, wata sabuwa ta zo. Ba mu da tabbas ɗin ganin wato abin da zai zo na ƙarshen ta. Kuma farkon shekarar ta Musulunci yanzu sai mu rinka lissafi kenan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, da mun san cewa gobe 9 ga wata sai mu tashi da azumi, jibi 10 ga wata sai mu tashi da azumi, azumin Tasu'a da azumin Ashura. Waɗannan kwanaki guda biyu mustahabbi ne azumtar su, kamar yadda ya tabbata a sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azumin Ashura dai Annabi ya azumce shi kuma ya yi umarni da shi. Lokacin da Annabi ya hijira zuwa Madina, ya tarar da Yahudawa suna azumtar ranar Ashura, 10 ga watan Almuharram. Sai ya ce saboda me? Sai suka ce ita ce ranar da Allah ya ceci Annabi Musa alaihi salam daga sharrin Fir'auna, ita ce ranar da Allah ya dulmiyar da Fir'auna, ya ni'imtar da Annabi Musa da kuma Banu Isra'ilawa. Sai Annabi ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu ne muka fi ku dangantaka da Annabi Musa alaihi salam. Da haka sai Annabi ya umarci wannan rana, ya ce kuma a tashi da azumi. Har ma ya sa aka yi shela a wani yini, ya ce yau dai ranar Ashura ce, wanda ya wayi gari bai ci komai ba to kar ya ci, ya ci gaba da azumi. Wanda kuma ya fara ci shi ma ya kame bakinsa ya ci gaba da azumi. An bayyanta ko? To haka Annabi ya ta azunta har ya zuwa lokacin da ya bar duniya. A shekaran ƙarshe zai bar duniya, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, sai ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azinci 9 da 10 don mu saba ma Yahudawa, tunda su 10 kaɗai suke, mu za mu ƙara mu azinci 9 da 10. To sai Allah bai kai ƙarshen rayuwar Annabi zuwa wannan rana ba. To tunda dai yayi ishara zuwa ga ayi, to sai zama mustahabi azuntar waɗannan ranaku. Ba wajibi ba ne, amma mutum na iya yi, ya kuma umarci matansa su yi, ya umarci ƴaƴansa wanda za su iya yin azumi ko da ba su kai ga balaga ba su yi. Sahabban Annabi sun kasance a da can suna umartan yaransu da azumtar ranar 10 ga wata ɗin. Suka ce har in rana ta taki suna jin yunwa, sai mu kawo musu kayan wasa mu ɗauke hankalinsu, har dai sai sun kai wannan azumin. To yara ƙanana kenan, ballantana ko mutum yana da ya'ya balagai maza ko mata, kaga min babu aula kenan ya umarce su. To Allah ba mu ikon aiki da wannan sunna ta Annabi. Yau matashiyar maganar mu za mu tashi qira'atuhu sallallahu alaihi wa sallama ba'da al-Fatiha. Shine ƙasar na nawa yau? Wai masu kasa din ba na 16 ko darasi na 16 yau. Wannan shine darasi na 16 a cikin wannan littafi, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallama min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. Qira'atuhu sallallahu alaihi wa sallama ba'da al-Fatihati, wato karatun Annabi bayan ya kammala Fatiha a cikin sallolinsa, me yake karantawa bayan ya kammala karatun Fatiha? Yaya ɗabi'ar karatunsa take game da sura? ثم كان صلى الله عليه وسلم يقرأ بعد الفاتحة سورة غيرها. Sifatu salatin nabi din na 12. To ai ku ne ba ku faɗa da wuri. Kun ji ƙasar na 12 ne, sifatu salatin nabi, wato kitabut tauhid ne ko kuke lissafi 16. Wato wannan shine darasi na 12 a cikin wannan littafi, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa kana sallallahu alaihi wa sallam, Annabi zara da amincin tabbata gare shi ya kasance ya qara'u ba'da al-Fatiha, yana karatu a bayan Fatiha, abin da yake karantawa suratan, wata suran daban, ghairaha, banda Fatiha din. Wa kana yutiluha ahyanan, ya kasance yakan tsawaita ita sura din a waɗansu lokutan. Wa yuqassiruha ahyanan, wani lokutan kuma yakan gajarta karatun sura din, li'aridin, saboda wani abu da zai iya bujiro, min li'arid safarin, imma saboda kasancewarsa matafi. Halin tafiya hali ne na sauƙaƙa karatu, da haka idan kana limamin matafiya sai kai karatu mai sauƙi kenan, gajejjerun surori.
Aw su'alin, ko idan tari ya dami Annabi sallallahu alaihi wasallam, su'al bil ayn tari kenan. Aw maradin, ko wata rashin lafiya, an gane ku. Aw buka'i sabiyin, ko in annabi na cikin sahu sai yaro na kuka, to sai ɗauka cewa to mahaifiyarsa kenan yanzu yaron nan zai hana ta sukewa, bari mai gajeruwar sura don saboda ta huta. Kama qala Anas bin Malik radiyallahu an, kamar yadda Anas dan Malik ya faɗa, Allah shi kare yadda gare shi, ya ce jawwaza sallallahu alaihi wa sallama zata yawmin fil fajr. Jawwaza bi ma'ana khaffafa, annabi ya sauƙaƙa karatu zata yawmin a wata rana fil fajr, a lokacin karatun sallan asubahi. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisin daban cewa yi sallar subha fa qara'a bi aksari suratayn fil qur'ani, yayi sallan asuba rakawoyin biyu sai ya karanta musu mafiya gajerun surori biyu cikin qur'ani. Wani surori ne mafiya gajarta guda biyu cikin qur'ani? Lalle dai ina da na tana ciki. To ta biyan ko qul huwallahu ko wal asri, wace ta fi tsawo? Faqila ya rasulullahi lima jawwazta, sai aka ce ya manzan Allah dan me kai gajeren karatu? Kaji sahabbai gajeren karatu ma sai sun tambaya me hikima a ciki. Qala sai ya ce sami'tu buka asabiyin, na ji kukan wani yaro ne ƙarami. Fa zanantu anna ummuhu ma'ana tusalli, sai na tsammaci cewa mahaifiyarsa tana tare da mu tana sallah. Fa aradtu an ufrigha lahu ummuhu, sai na ga ya kamata in yi maza in sakan masa mahaifiyarsa, wato a magana sallah ta tafi ta je ta shagalta da yaronta sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan sai nuna mana cewa kenan sunna ne liman ya kiyaye halayen mabiyansa sallah. Idan akwai mata ya ji kuka to ya sauƙaƙa saboda yara din, ko idan ana cikin tafiya ne ya sauƙaƙa saboda marasa lafiya, ko kuma shi idan baya da lafiya, ko ya ji wani bawan Allah yana fama da rashin lafiya yana ta tari a cikin sahu, to sai ya maza ya karanta gajejjerun surori a kammala. Duk wannan wato siffa ce na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kamata limamai su kiyaye, sannan masu sallah ɗaiɗai kuma su kiyaye. Ya sa lamba a ƙasa ƙarƙashin hadisin can na da muka kasance jawwaza, ya sa lamba ta uku, ya ce ma'ana jawwaza sallallahu alaihi wasallam za ta yi fil fajr, ma'anarsa ai khaffafa, ya sauƙaƙa karatu. Wa fi hadha al-hadisi wa amsalihi jawazu idkhal sibyan al-masajid. Wannan hadisi da makamantansa yana nuna mana halaccin shigar da yara a masallaci. In yara sun zo masallaci ba a kore su, ko min kankanta su kuwa. Wa amma al-hadith al-mutadawwal ala al-alsina, amma wani hadisi da ake yawo da shi kan harsunan mutane da suke cewa jannibu masajidakum sibyanakum, ko ne santar da yaranku daga masallatanku. Malai sai wannan hadisin fa da'ifun la yuhtaju bihi ittifaqa, hadisi ne da'ifi a ittifaqin malamai ba a mayar da shi hujja. Wa min madda afa Ibn al-Jawzi wal Munziri wal Haythami wal Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani wal Busairi wa qala Abd al-Haqq al-Ishbili la asla lahu. Wannan manyan malamai Ibn al-Jawzi, Ibn al-Munzir, al-Munziri, al-Haythami, Hafiz Ibn Hajar, al-Busairi duk sun da'ifantar da hadisin. Abdul Haqq al-Ishbili ya ce la asla lahu. Idan suka ce hadisi la asla lahu, ma'ana guda biyu ce a wurin malaman mustalahul hadis. Ko ya kasance la asla lahu, ba ma inda aka rawaito shi cikin littattafan sunna sanannu, baya cikin siyahu, baya cikin sunan, baya cikin ma'ajim, baya cikin ajza, haka kawai ya duro daga sama wani ya faɗe shi sai mutane suka yi ta yawo da shi a baki. Amma in ka duba babu shi a littafi sai a baki. Ko ya kasance hadisin asalinsa akwai an ruwaito shi amma sanadinsa bai inganta ba gaba ɗaya, to sai su ce la asla lahu, yana la asla lahu sahihun, baya da asali ingantacce. An gane ko? Wato kenan yara ana iya sa su a masallaci, kuma in sun shigo masallaci kuma ba a kore su. Wancan hadisi kuma da muka karasa na ƙarshe da yake cewa ya ji kukan yaro ya tsammaci mahaifiyarsa na nan sai ya kammala sallah dan saboda mahaifiyarsa, wannan hadisi gashi nan Ahmad ne ya rawaito shi bi sanadin sahihin. Wal hadith al-akhar rawahu Ibn Abi Dawud fil Masahib. Ibn Abi Dawud ya rawaito ɗayan hadisin a cikin littafin al-Masahib. Wa kana yaqulu inni la adkhulu fi salati wa ana uridu italataha. Annabi ya kasance yana cewa inni la adkhulu fi salati, lalle ni nukan shiga cikin sallah, wa ana uridu italataha, ina mai niyyar tsawaita sallah din. Fa asma'u buka as-sabi, Kawai sai in ji kukan yaro. Fa atajawwazu fi salati, sai in sauƙaƙa sallah ɗin in yi karatu gajere, mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min buka'ihi, saboda abin da na sani na tsananin damuwar mahaifiyarsa. Alwajdu damuwa kenan, wato ko fushi ko damuwa shine alwajdu. Shi ma dai mabinsa wajada, mudari'insa yajidu, masdarinsa alwajdu, wajada yajidu, kamar wajada na samu kenan, yajidu shi ma dai mudari'insa kenan, amma can masdarinsa shine mai wujud. Wajada yajidu wujudan, wajada yajidu wajdan. To amma bambancin su shine idan aka ce wajada kaza, wato wanda yake nuna ma'anan samu, shi wannan ya ta'adda bi nafsihi la ta'adda bil harfi. Amma wannan kuma ya ta'adda bil harfi, sai ka ce wajadtu ala zaidin, abin nufi ghadibtu alaihi, na yi fushi da shi, sai in ce wajadtu alaihi. Amma idan na ce wajadtuhu, na same shi kenan. Kaga wanda yake nuna alwujud ya ta'adda bi nafsi, wanda yake nuna fushi kuma ya ta'adda bil harf. Wai da an shiga cikin ga'idojin larabci duk sai mutane kuma su yi shiru kaza kaza, kowa ya zama dan kallo kuma kenan, ba ma karanta larabci kenan, sai dai kawai mutum ya shi kadai dan ya nemi lada wajen Allah, amma kuma sai ya shiru. Wa ana uridu italataha fa asma'u buka'a as-sabi fa atajawwazu fi salati mimma a'lamu. Annabi ta sai in takaita sallata saboda abin da na sani min shiddati wajdi ummihi, na tsananin damuwar mahaifiyarsa, min buka'ihi, saboda kukansa. Min buka'ihi, min a nan kaga sababiyya ce kenan ko, yani sababi buka'ihi kenan. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. A taƙaice kaga wannan na nuna mana idan liman ya ji kukan yaro cikin sallah, matuƙar dama masallaci mata na zuwa, zai tsammaci kenan mahaifiyarsa za ta damu, sai ya sauƙaƙa karatu dan saboda mahaifiyarsa ta kula da yaron. Wa kana yabtadi'u min awwali surati wa yukammiluha fi aghlabi ahwalihi. Sunnar annabi karatu a cikin sallah na sura yakan fara ne daga farkon sura kuma ya kammala suran har ƙarshen ta fi aghlabi ahwalihi. Wannan shine mafi rinjayen halayen annabi. An gane ku? Malai ce dullu lizalika ahadithu kathiratun sata'ti fi ma ba'd. Hadisai masu yawa na nuna haka, bayanin su zai zo nan gaba. Wato kenan a mafi rinjayen halin annabi yakan fari karatun sura daga ina? Farko, kuma har ya kai ta ina? Ƙarshe. Wannan shine mafi rinjaye. Cewa wannan shine mafi rinjaye, a gefen sa akwai me wanda ba mai rinjaye ba, wato kenan baya farawa daga farko wani lokacin, sannan ba lallai ba ne ya kai ƙarshe. Sai dai wannan shine abin da yake mafi ƙarancin faruwa, abin da muka gabatar shine mafi rinjayen faruwa. Kun fahimta da kyau? Wa kan wa yaqulu, annabi yakan ce u'tu kulla suratin hazzaha min ar-ruku'i was-sujudi. Kowace sura ku ba ta haƙƙinta, ku ba ta rabanta, ta samu ruku'i ta samu sujada. Ma'ana kenan idan ka zo kowace raka'a ka karanta sura daga farkon ta har ƙarshen ta, ya zanto wannan surar ta samu ita gaba ɗayanta ta samu ruku'i ta samu sujada. Kun fahimta da kyau? Wannan hadisi Ibnu Abi Shayba ne ya ruwaito shi, wa Ahmad wa Abdul Ghani al-Maqdisi fi sunan bi sanadin sahihin. Wa fi lafzin li kulli suratin raka'a. A wani lafazin hadisin yana cewa kowace sura tana da raka'arta, ma'ana tana da raka'a ta ta kanta. Duk wannan abin da yake nunawa mustahabbanci da kuma cewa wannan shine mafi dacewa. Ibn Nasr ya rawaito wannan hadisi wa Tahawi bi sanadin sahihin. Wa ma'ana al-hadith indi, Sheikh Nasiruddin Albani ce ma'anan wannan hadisi a fahimta ta, ij'alu li kulli raka'atin suratan kamila, kowace ruku'i kowace raka'a ku ba ta sura cikakkiya, hatta yakuna hazzur raka'ati biha kamilan, har ya zanto kowace raka'a ta samu cikakken wato rabanta na sura kenan. Wal amru lin nadabi, amma wannan umarni umarni ne na mustahabbanci ba na wajibci ba, bi dalili ma ya ci akibahu, saboda abin da zai biyo bayan wannan hadisin. Wa kana taratan yuqassimuha fi rak'atayn, a wani lokacin annabi yakan raba sura a cikin raka'o'i biyu. A raka'an farko bayan Fatiha sai ya ɗauki wata sura ya karanta rabinta, kamar misali ya fara Suratul Hujurat daga farkonta har ya zuwa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, sai ya ruku'i. Idan ya tashi raka'a ta biyu karanta Fatiha, bayan ya kammala sai ya fara ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin zuwa ƙarshen sura. Wannan misali ne.
To wannan shine wato wa kana yuqassimuha fi rak'atayn, wani lokacin sura ɗaya sai ya raba ta cikin raka'o'i biyu. Wa taratan yu'iduha kullaha fi rak'ati thaniya, wani lokacin idan ya tashi yayi Fatiha sai ya karanta wal fajri a raka'an farko, ya sake tashi yayi Fatiha a raka'a ta biyu sai ya sake maimaita wal fajr din. Wato shine ma'anan yu'iduha. Wannan shi ma misali ne, annabi na maimaita sura ɗaya a cikin raka'o'i guda biyu. Ashe idan mutum yayi wannan ba aibi ba ne ba. Wannan hadisi kuwa yake cewa kama fa'ala fi salatul fajr wa yati qariban, yayi haka a salatul fajr kamar yadda zai zo nan gaba. Wa kana ahyanan yajma'u fi ar-rak'ati al-wahidati bayna as-suratayn aw akthar. Wani lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin raka'a ɗaya sai ya karanta sura biyu sama abin da zuwa abin da ya sama da biyu a raka'a kawai guda ɗaya. Yayi Fatiha misali, ya karanta wal fajr, ya karanta la uqsimu, ya karanta wal shams, sannan ya ruku'i. Idan ya tashi kuma ya sake Fatiha a raka'a ta biyu, ya karanta wal layli, ya karanta wad duha, alam nashra zuwa illa ma sha Allah. Wato ya halatta kenan mutum ya karanta sura biyu a cikin raka'a ɗaya ko sama da biyu. Idan mutum ya haka duk ya halatta. An gane ko? Yace wa yati tafsiluhu wa takhrijuhu qariban. Wannan hadisi bayanin zai zo nan gaba da filla filla da kuma wasu waye suka rawaito shi zai zo nan gaba. Wa qad kana rajulun min al-ansari ya'umuhum fi masjid Quba. Kar ka manta lokacin da ka karanta sura sama da biyu a raka'an farko, kowace sura tana buƙatar basmala. Kowace sura, domin ka'ida cikin karatun Qur'ani kowace sura sai kai basmala in banda suratul Tauba. Wa mahma tasilha aw badata bara'atan litanzilha bis-sayfi lasta mubasmila wala budda minha ولا بد منها في ابتدائك سورة سواها وفي الأجزاء خير من تلا. Wato in za ka karanta suratu Bara'a daga farkonta to ba za ka yi basmala ba, amma wala budda minha, dole ne ka karanta basmala fi ibtida'ika suratan siwaha, in za ka karanta wata sura cikin Qur'ani wadda ba Bara'a ba, dole ka karanta basmala. Wa fil ajza'i khuyyira man tala, ya ma tsakiyar sura zaka fara karatu, to wannan in ka ga dama kai bismillah, in ka ga dama ka ki, amma farkon sura dai dole sai da me? Basmala. To kuma kar ka manta hukuncin basmala a sallah, annabi na yin ta ne a sirrance, wannan shine sunnarta. An fahimta ko? Kenan lokacin da mutum zai karanta sura sama da ɗaya, kaga farkon kowace sura zaka yi basmala, ko da karatun bayyana kake, sannan ka ci gaba da bayyana karatun ka. In ka je ƙarshen ta kafin ka shiga wancan sai ka tsaya ka sirranta basmala a sirrance, sannan kuma ka karanta a bayyana ka ci gaba da haka. Kun fahimta da kyau? Wa qad kana rajulun min al-ansari ya'ummuhum fi masjid Quba. Wani mutum cikin mutanen Madina ya kasance yana shugabanta sahabbai sallah a masallacin Quba. Wa kana kullama iftataha suratan yaqra'u biha lahum fi salati mimma yaqra'u bihi. Ya kasance duk lokacin da zai karanta wata sura a cikin sallah, cikin abin da yake karantawa ɗin nan, iftata bi qul huwallahu ahad. Idan yayi Fatiha sai ya karanta qul huwallahu ahad, sannan ya karanta surar da yake so ya karanta. Haka yan an zo raka'a ta biyu, idan yayi Fatiha sai ya karanta qul huwallahu ahad, sannan ya ci gaba da wata sura. Shi ka'ida sa kenan. Kullum qul huwallahu ahad ita ce mabudi na karatun surarsa. Hatta yafruga minha, har sai ya kare ta, thumma yaqra'u suratan ukhra ma'aha, sannan ya karanta wata sura tare da ita. Wa kana yasna'u zalika fi kulli raka'a, ya kasance yana yin haka cikin kowace raka'a. Fa kallamahu ashabuhu, sai waɗanda suke bin su sallah suka yi masa magana. Fa qalu, suka ce innaka taftatihu bi hadhihi surati, kai kullun ka saba sai ka buɗe karatu da wannan sura, ma'ana suratul Ikhlas, qul huwallahu. Thumma la tara annaha tujzi'uka, sannan ka ganin ka wannan ba za ta wadatar da kai ba, baka ganin ta wadatar da kai, hatta taqra bi ukhra, har sai ka kuma karanta wata sura din daban. Sai suka ce fa imma an taqra biha, to kaga ko dai ka karanta ita kul huwallahu kadai, wa imma an tada'aha wa taqra bi ukhra, ko ka ƙyale ka karanta wanda kake so, amma kar ka hada mana biyu. Fa qala, kaji mamu kenan za su abin nan, mamu sun yi zanga zangar lumana kenan, tunda ba sai sun cire shi ba, yanzu zanga zanga suka yi ta lumana. Fa qala, sai liman ya ce ma ana bi tarikiha, ni ko ba zan barta ba. In ahbabtum an a'ummakum bidhalika fa'altu, In kuna so in ci gaba muku da limanci a haka, to lalle ku ƙyale ni a haka, hakan zan yi. Wa in karihtum taraktukum, in ba ku so shikenan sai in bar ku masallacin ku je ku naɗa wani liman. Wa kanu yarawna annahu min afdalihim, su ko sun san cewa shi ya fi su falala. Ana san limanci wanda ya fi karatun Qur'ani, sun ga shi ya fi su, wanda ya fi sanin sunna sun ga kuma ya tsara su, to sai suka hakura da bukatun su. Wato kaga yadda sahabbai suke tafiya kenan cikin ladabi da biyayya. Ko da ana da bukatan zuciya, to kuma ana kallon wani abu da shari'a ta dora, ba a fifita bukatan zuciya akan me bukatan shari'a. Wa kanu yarawna annahu min afdalihim wa karihu an ya ummahum ghayruhu, sai suka ki a ce wani ne zai musulmanci ba wannan ba. Falamma atahum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, yayin da annabi ya kai ziyara masallacin Quba wata rana, akhbaruhu al-khabara, saboda annabi wani lokacin yana cikin Madina kawai sai ya tashi hawa abin hawan sai ya alwala daga gida ya hawa abin hawa ya tafi masallacin Quba ya je ya sallah raka'a biyu ya dawo. Saboda ya ce wanda ya je masallacin Quba ya raka'a biyu daidai yake da wanda ya umara sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya zo wannan zagayen, in ma ya kawo wa musulman wurin ziyara ko ya zo dan ya yi ta wannan sallah ta sunna. Da ya zo akhbaruhu al-khabara, sai suka ba shi labari. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga duk wannan na nuna tafiya akan ilimi. Yanzu abin da ya hana su cire shi, su dai suna ganin lalle wannan abin ba haka suke so ba, shi kuma ya ce ba zai dana ba. Me ya hana su cire shi? Sun ilmantu daga bakin annabi cewa mafi falala shi ya kamata ya limanci, kuma sun duba sun ga ya tsara su falala, da haka sai suka hakura. Amma har yanzu abin na damun su. To tun da haka ne, kafin su ɗauki mataki bari su ɗaukaka zuwa ga wanda yake malamin duka, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka bai ma annabi labari. Fa qala, sai annabi ce, ya fulan, ma yamna'uka an taf'ala ma ya'muruka bihi ashabuka, me yana kai aiki da abin da yan uwanka suka ce kai? Wa ma yahmiluka ala luzumi hadhihi surati fi kulli raka'a, ko me yasa kai duk kowace raka'a ma sai ka karanta qul huwallahu? Me ya ɗauki, me ya daura ka kan lazantar qul huwallahu cikin kowace raka'a? Fa qala, sai ya ce, inni uhibbuha, ce ni kan ina kaunan wannan sura. Fa qala, sai annabi ce, hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, san da kake yi ɗin nan ya shigar da kai aljanna, zai shigar da kai aljanna. Sai annabi ya shiru. To akwai magana kuwa? Shi yasa mai ruwayar ma ya tsaya nan, ai ba sai ya ce ba, kuma su ma suka yi shiru. Yanzu wannan hadisi na nuna mana falalan kul huwallahu ahad. Ga wani na kaunatar a dalilin kaunatar ta ya samu shiga aljanna. To abin da yasa ita kul huwallahu ahad ta ƙunshi tauhidi ne, daga farkon ta har ƙarshen ta tauhidi ne, tsarkake Allah daga dukkan wata tawaya, siffanta shi da dukkan wata kamala. Dan kaga qul huwallahu ahad, ka ce musu shine Allah kuma ahad kadaitacce. Allahu as-samad, shine Allah kuma as-samadu. To menene as-samadu? As-samadu allazi tahtaju ilayhi al-khala'iq kulluha wa la yahtaju ilayha, wanda kowa yana da bukatan sa, shi kuma baya bukatan kowa. Allazi tuqsadu ilayhi inda qada'il hawa'ij, wanda shi ake nufata yayin da duk bukatu suka koro kowa a can zai fake, shine as-samad. An fahimta ko? Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wato ainihin bai haifa ba, wa lam yulad kuma bai haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga farkon ta sufofi na kamala aka tabbatar wa Allah, ƙarshen ta kuma bai aka kore masa sufofi na tawaya, wanda shine kashin bayan tauhidi kenan. To shi yasa ake kiranta suratul ikhlas, shi yasa take da falala sama da sauran surori. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi ta'aliqan a matsayin hadisi mu'allaq, wa Tirmidhi mawsulan, Imam Tirmidhi ya kawo shi da sanadinsa, wa sahahu kuma ya inganta shi. Wato kuma kaga hadisin shine ya zama hujja kan cewa mutum na iya karanta sura sama da ɗaya a raka'a ɗaya ko? Tun da gashi wani mutum yayi kuma annabi ya tabbatar da shi bai hana shi ba. Matashiyar magana ta gaba, jam'uhu sallallahu alaihi wa sallama bainan nazairi wa ghairiha fi raka'a. Jam'uhu sallallahu alaihi wa sallam bainan nazairi, yadda annabi ke hada bainan nazairi tsakanin surori makamanta juna, su ne annazair, makamanta juna, wa ghairiha ko waɗanda ma ba makamanta juna din ba, fi raka'a a raka'a ɗaya. Me ake nufi da kamanceceniya?
Waɗanda suka ce kamanceceniya ta fuskar tsawo, sai ya ɗauki wannan sura da wata makamanciyar ta wajen tsawo ya karanta su a raka'a ɗaya. Ko kuma a'a, waɗanda suka ce kamanceceniya ta fuskar saƙon da kowace sura ta ƙunsa. Wannan sura ta ƙunshi tauhidi, ta ƙunshi kaza, sai ya samo wata ƴar uwarta makamanciyar ta mai tauhidi sai ya karanta su gaba ɗaya a sura ɗaya, a raka'a ɗaya. To annazair da zai iya ɗaukan wannan ma'anan, amma yanzu in muka bi za mu gane me yake nufi. Ko da yake malam ya sa lamba daga kasa ko ya ce wa kana yaqrinu bainan nazair min al-mufassal. Annabi ya kasance yana hada an-nazair makamanta juna min al-mufassal daga cikin al-mufassal. Al-mufassal kuma shine daga farkon suratul hujurat zuwa abin da ya kawo ƙarshen suratul nas. Wannan ɓangaren shine ake kiransa al-mufassal a cikin alqur'ani. Waɗansu suka ce daga farkon suratul qaf, waɗansu kuma suka faɗi waɗansu magana da ba wannan ba. To shine malam yasa daga kasa ya ce as-suwar al-mutamathila. Idan an ce an-nazair ana nufin surori makamanta juna fil ma'ani ta fuskar ma'ana, kal mau'izati kamar waɗanda suka ƙunshi wa'azi, awul hikami ko suka ƙunshi hukunci, wato hikimomi, awul hukumi ko hukunce hukunce, wato hukumi hukunci kenan, awul qisas ko waɗanda suka ƙunshi kissoshi. Wal mufassal abin da ko ake kira da al mufassal muntahahu akhirul furqani ittifaqan wa ibtida'uhu min qaf ala al asah. Akhirul qur'ani ittifaqan, wato ƙarshen dai al mufassal shine ƙarshen qur'ani min al jinnati wan nas. Amma wa ibtida'uhu farkon daga al mufassal kuma shine min qaf, daga farkon suratul qaf, malai ce alal asah bisa ga mafi inganci. Wadanda suka ce a daga farkon suratul hujurat. An gane ko? Saboda surorin qur'ani akwai at-tiwal, wato su ne surorin nan guda bakwai. Sannan akwai al-ma'in, wato su ne dukkan surorin da ayoyin su sun wuce aya 100. Sannan akwai kaza, akwai kaza, har dai zuwa al-mufassal. To al-mufassal kuma akwai tiwal al-mufassal, akwai awsat al-mufassal, kuma akwai qisar al-mufassal. Wannan wanda sai karanta ulumul qur'an sun san wannan. A taƙaice dai mu dai daga mufassal shine daga ina? Daga farkon suratul Qaf zuwa ƙarshen suratul nas. Wannan surorin sunan su al-mufassal a cikin alqur'ani. To akwai tuwal mufassal, shine waɗansu suka ce tun daga farkon suratul Qaf din har ya zuwa wato ainihin a ƙarshen suratu al-mursalati. Daga nan gurin kuma awsatul mufassal har ya zuwa wato ainihin wattini. Waɗansu suka ƙarasa ƙasa, waɗansu suka ce daga alamtar kaifa sannan ƙasar mufassal zuwa ƙasa. Duk rabe-rabe ne dai wanda akwai cikin littattafan ulumul qur'an. A taƙaice dai al-mufassal. Annabi ya kasance ya karnu bainan nazair, yana hada, yana gwama tsakanin surori makamanta juna min al-mufassal daga cikin al-mufassal. Fa kana yaqra'u suratar Rahman wan najmi, wani lokacin sai ya karanta suratul Rahman da kuma suratul najmi. An gane ko? Fi raka'atin, a raka'a ɗaya, raka'a ɗaya ce fa yayi fatiha ya karanta suratul Rahman da kuma suratul najmi. Waqtarabati wal haqqa, ya karanta kuma iqtarabati as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar da kuma suratul haqqa fi raka'atin, a raka'a. Wa turi waz Zariyat fi raka'a, wani lokacin ya hada suratul Zariyat da kuma idza waqa'atul waqi'a, wato da suratul turi a raka'a ɗaya. Wa idza waqa'atil waqi'a wa nun fi raka'a, ya karanta kuma idza waqa'atil waqi'a da suratul nun a raka'a ɗaya. Wa sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' wa nazi'at fi raka'a. Wailul lil mutaffifin wa abasa fi raka'a. Al mudaththir wal muzammil fi raka'a. Hal ata 'ala al insani wa la uqsimu bi yawm al qiyamah fi raka'a. Wa amma yatasaalun wal mursalat fi raka'a. Wad dukhan wa idha ash-shamsu kuwirat fi raka'a. Annabi dai ya haka wani lokaci. Wannan hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim. Idan kuka duba can farko da yasa nan ba ta huɗu a ƙasa shafin da muka wuce, sai ce ar-raqam al-awwal lis-suwar war raqam ath-thani li adadi ayatiha. Bayan ya kawo suratul Rahman sai ya ba da lamba 55 ko a gaba kuma ya ba da lamba 78 ko, ya ce to lamba ta farko din yana nufin ta sura kenan, jerin ta cikin Qur'ani ita ce sura ta 55, ayoyinta kuma 78 kenan. Wani shine ar-raqam al-awwal lis-suwar war raqam ath-thani li adadi ayatiha. Da ya zo wan najmi sai ya lamba 53 ko, sai kuma ya lamba 62. 53 yana nufin ita ce jerin sura ta 53 a cikin Qur'ani, ayoyinta kuma 62. To haka dai har dai zuwa ƙarshe malam ya baka ka'ida ne.
Shine ce wa kad kashafa lana at-tarqim al-awwal annahu sallallahu alaihi wasallam lam yura'i fil jam'i bayna kathirin min hadhihi an-nazair tartib al-mushaf. Wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu fahimta. Mu sake biyowa, wa kana yakarnu bayna an-nazair min al-mufassal, fa kana yaqra'u suratul Rahman wan najmi idha hawa. Sai ya karanta suratul Rahman, sannan ya karanta mai wan najmi idha hawa. A wato ainihin araka wanda a jerin su a qur'anance wacce ce ta fara zuwa jerin qur'ani? Annajmi, sannan me? Shine ma da cewa kad kashafa lana at-tarqim al-awwal, jerin farko ɗin nan ya bayyana mana cewa annahu sallallahu alaihi wasallam, shi annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, lam yura'i fil jam'i, idan ya zo hada surori guda biyu ba lalle ba ne ya kiyaye baina kasirin min hadhihi an-nazair, tsakanin waɗannan dangogin surori guda biyu ba lalle ba ne ya kiyaye tartibal mushaf, jerin su a qur'anance. Idan ya ga dama sai ya karanta suratul Rahman ya je ƙarshen ta, sannan kuma ya zo karanta suratul najmi. Kaga wannan ya halatta kenan. Idan ka ga dama ka karanta suratul fajri, sannan kuma ka yo sama ka zo ka karanta wasu sama'i zatul buruj. Ba lalle ba ne wai in ka karanta suratul fajri kuma a ce sai ka dubo da take kasa da ita kamar me la uqsimu bi yawmil qiyamah bi hadha balad ko wa shamsi ko wal layli ko wal duha. Ba lalle ba ne kai wannan. In ka ga dama kai wannan, in ka ga dama ka hargitsa, ba komai akan ka, sallaka kuma ta yi. Kun fahimta ko? Wato ba abin da zai fahimtar da mutum addini cikin ruwan sanyi irin hadisi. Ba wani kakalin nan ka gane ina ka nufa. Annabi yayi ba shi kenan ba, magana ta kare. Duk wani wanda ya zo ya ce kar ayi kuma ya za a yi kenan? Fadalla ala jawazi zalika, wannan sai nuna halaccin haka. Wa mithluhu ma sayati fil qira'ati fi salatil layli, makamancin hakan zai zo a cikin salatul layli, kuma za a bayyana nan ma annabi yayi hakan. Wa in kana al-afdalu mura'atu tartib, duk da cewa hali mafifici shine je mutum ya kiyaye jerin su din. Idan ka karanta wan najmi sannan ka karanta suratul Rahman, idan ka karanta suratul Rahman sannan ka karanta suratul hadid ko abin da yake kasa da ita dai ko ma wanne ne, wannan shi aka fi so. Amma idan ka gwama ba haka ba, ka karanta idza waƙa sannan kuma ka karanta suratul qamari iqtarabat sa'atu wa inshaqqa al-qamar, wannan ba komai akan ka, karatun ka yayi, sallan ka tayi. Wa kana ahyanan yajma'u bayna suwari min as-sab'i tiwal, wani lokacin annabi ya kasance yana hada surori daga cikin as-sab'u tiwal, surori bakwai dogaye, su ne suratul baqara, suratul ali Imran, suratul nisa, suratul ma'ida, suratul an'am, suratul araf. Mun samu shida kenan. To wacce ce ta bakwai? Sai waɗansu malaman suka ce suratu Yunus ita ce ta bakwai, dan al'amfal ba ta da tsawon da za ta shiga tiwal, ha kuma tauba ba ta da shiga tsawon da za ta shiga tiwal. Waɗansu suka ce a'a, da surat tauba da al'amfal a haɗe kamar bi masabata suratin wahida, kamar sura ɗaya ce tunda ba basmala a tsakiya. Da haka wannan su ne cikon bakwai ɗin. Waɗansu suka ce to amfal dai ba za ta shiga ciki ba, amma dai mun sa tauba ta shiga ciki, ita ce ta bakwai ɗin. Maganganu guda nawa kenan? Guda uku kenan. Shine wajen fayyace at-tiwal. Annabi ya kasance yana hada surori daga cikin as-saba'i tiwal, wanda annabi ke cewa sab'a tiwal dukkan wanda ya karance su ya haddace su ya san ma'anarsu, ya ce ya zama malami. Kal baqarati wan nisa'i wa ali Imran, sai annabi ya hada suratul baqara da suratul nisa'i da ali Imran fi raka'atin wahidatin, a raka'a ɗaya kawai, min salatul laili, idan ya tashi qiyamul laili da daddare. Yo ko sallar maka da ake doguwan nan dai sallar kwana huɗu ce. Sallar kwana huɗu ce in liman ma ya gudu. Ya ka suratul baqara, suratul ali Imran da suratul nisa. To kwana biyar ce kai. In liman yayi gudu ma kwana biyar zai kenan. To sai annabi ya karanta a me? A raka'a ɗaya. Saboda Allah ya ce qumil laila illa qalila. To tunda aka ce alqiyam a da daddare, to shi ya kasance falala a cikin sallan dare ba wai yawan raka'o'i ba, doguwar tsayawa ita ce falalan sallan dare. An fahimta ko? Kai doguwan tsayawa ya fi kai adadin raka'o'i masu yawa ba dogon tsayawa. Wani zo yayi raka'a 30, wani zo yayi raka'a 8 ko 9 da wuturi kenan, ko 11 da wuturi, ko 5 wuturinsa ya haka da doguwan tsayawa ya fi mai raka'a 30 din can falala wanda bai dogon tsayawa ba. To.
Mutanen mu sai su yi raka'a kaɗan kuma su yi karatu ba zo. Raka'a 13 kuma daga alamtar kaifa zuwa nan. Alamtar kaifa fadar shi ma kuma sha nemi fijo, wani sha nemi wani liman fijo. Wato ba abin mamaki kuma sai mutanen Maiduguri. Ka san su wannan ba daga alamtar kaifa din ba raka'a 10 ake ba. A raka'a biyu ake. Idan liman ya fara alamtar kaifa fadar ya kawo li ilafi a raka'a ɗaya har sai ya kawo sura biyar. A raka'a ta biyu kuma sai ya kawo daga biyar ɗin ƙarshe shikenan. Ka san sura 10 ce dama daga alamtar kaifa zuwa ƙasa ko? Wato raka'an farko da ya fatiha sai alamtar kaifa da lilafi da ara'aita da inna atina da kuliya shikenan sai raka'a. Idan ya tashi raka'a ta biyu fa sai ya fara daga iza ja'a zuwa ƙarshen suratul nasi shikenan an gama kiyamul laili. Haka suke da azumi a ƙofar Shehu. A guje fa wannan din ba a guje ake yi ba. Kai kai kai. Duk ko cikin waɗannan kowa yana nan da tarin zunubin su da tarin abin nan dinsa. Annabi fa an gafarta masa gaba da bali ya gafara laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Amma tare da haka gashi nan suratul baqara da Ali Imran da suratul nisa a raka'a ɗaya. Shi yasa a dararen nan da annabi yayi sallan dar da sahabbai, wani sahabi ya ce ai wato da annabi ya ja musalla ya ce kowace raka'a kusan yana karanta aya 100 ne bayan Fatiha. Yace fakirna an yafuta falah, har sai da muka ji tsoron ko za mu je mu riski cin abincin asubahi ko kuwa alfijir ya riga yake so. Yace wa kunna nattaki wa alal hisi, dogaro muke akan sanduna ba ma iya tsayawa gaba ɗaya. Annabi kuma na tsaye kyam, sahabbai kuma da ɗan sandarsa a dogare sallallahu alaihi wasallam. To ko da dai mutum bai ba fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falah. In ma mutum ba zai iya ba da ya kamanta ko yaya. Ka dana wata rana da daddare kai kadai ka tashi ƙarfe 3. Idan ka tashi sai kai wanka, sai ka sha shayi, sai ka ji kai wasai, to sai ka dan tsana wannan sallan kai ma ka ji ka raya zuciyarka. In ma baka haddace Qur'ani da zaka komai da komai ba, ko Qur'anin ka duba ya halatta. In ka haddace wata sura ita kadai ita maimaita ta duk ya halatta. Annabi ya taɓa yin qiyamul layl da aya ɗaya, in tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Gaba ɗaya daren ita yayi. To in kai ta yi daga sabbi hisma rabbikal a'la zuwa ƙasa kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, kama ka samu kuma kama ka dan kwatanta kai ma. Wa kana ahyanan yajma'u bayna as-suwari min as-sab'i at-tiwal kal bakarati wan nisa'i wa ali Imran. Wato sallan dare wallahi tana karawa mutum imani ko ya yake yin ta, kuma za ka samu shigar da bukatunka tsakaninka da Ubangijinka. Cikin ruku'i ne, cikin sujada ne, bayan ka kammala tahiyya ne, kafin sallama, ka shigar da bukatunka, ka roki Ubangiji bukatunka. Na'am.
Wannan yanzu wannan sallar ita ma kan buɗe karatu mai kyau.
Eh.
Wannan Bakara da Ali Imran da Nisa'i a wannan daren yanzu ba za ta samu kamar lokacin da ke kamar bai kai wancan ba.
A'a, lokacin ba wani kaɗan da yi, albarkarsa sai aka cire mana. Wai Abdullah abin da yake cewa wai zai da mutum ya ce zai wannan Bakara da Ali Imran da Nisa, wai lokacin ko zai ishe shi? Yana ganin a wannan mu gudu suke ba kamar na wancan zamani. Kana ganin kamar a wannan lokacin gudu suke ba minti 60 wato lokacin shine albarkacin albarkarsa ne aka zare. Wa kana ahyanan yajma'u bayna suwar min at-tiwal ko kal bakarati wan nisa'i wa ali Imran. Wannan ke nuna menene maka ya ce ga yayi Bakara sai kuma ya karanta suratul nisa sai ya karanta Ali Imran. Kaga nan ma bai yi ta a jere ba kenan. Wanda da an yi Bakara sai ayi Ali Imran sannan nisa. Fi rak'atin wahidatin min salatil layl kama sayati. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa afdalus salati tulul qiyam. Mafificiyar sallah ita ce sallar da aka yi doguwar tsayuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Ita ce sallar da aka yi doguwar tsayuwa. Wannan hadisi Abu Dawud da Baihaqi suka rawaito bi sanadin sahihin wa huwa mutlaqun fa yashmalu al-qira'ata fi salati wa kharijaha wan nafila wal fariida. Aw ba nan ba ne ba ko? Wannan Muslim ke da Tahawi. Wa kana idza qara'a alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Annabi ya kasance in ya karanta wannan ka ƙarshen suratul qiyama kenan ko? Qala sai ce subhanaka fa bala. Wa idza qara'a sabbih isma rabbikal a'la Idan ya karanta sabbih isma rabbikal a'la kuwa qala sai ya ce subhana rabbiyal a'la sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Abu Dawud da Bayhaqi suka rawaito shi bi sanadin sahihin. Malai ce wa huwa mutlaqun, hadisi ne a sake ba kaidi. Ya ce in annabi ya karanta alaysa zalika biqadirin ala ayyul mauta sai ce me subhanaka fa bala. Idan kuma ya karanta sabbih isma rabbikal a'la sai ce me subhana rabbiyal a'la. Wato wannan in ya ji ƙarshen sura, wannan ko da ya ce sabbih isma rabbikal a'la sai ya tsaya ya ce me subhana rabbiyal a'la, sannan ya ci gaba allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Sai ce wannan hukuncin a sake yake ba kaidi. Me yake nufi da a sake? Fi salati wa kharijiha, ko a cikin sallah ko a wajen sallah ka karanta wannan surorin zaka yi wannan. Wan nafilati wal farida, ko a sallan farilla ko a sallan nafila ka karanta wannan surorin zaka yi wannan. Wa qadara wa ibn abi Shayba, ibn abi Shayba ya rawaito a cikin littafin al-musannaf an Abi Musa al-Ash'ari wal Mughira, an karbo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari da kuma Mughira bin Shu'ba, annahuma kana yaqulani zalika fil farida, su biyun sun kasance suna faɗin hakan a sallan farilla. Idan suka ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta sai su ce subhanaka fa bala. Sun kasance suna faɗa a sunan take nan ko a bayyane? A bayyane. Subhanaka fa bala. Sabbih isma rabbikal a'la sai ce me? Subhana rabbiyal a'la. Sannan ya ci gaba. Amma zaka bambance shi tsakanin shi da kira'a, tunda kira'a zaka rera ta, zaka rera ta kamar yadda Qur'ani ya ce a rera alqur'ani, yadda annabi ya ce a rera alqur'ani. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta subhanaka fa bala. Kaga duk mai ji ya san wannan daban wancan daban. Karka ce subhanaka fa bala sai a ɗauka shi ma aya ce. Ka gani yayi sai a gane cewa aya ce. Amma subhanaka fa bala an san wani zikiri ne daban a cikin Qur'ani. Qur'ani zikiri ne, wannan ma zikiri ne, kuma ya tabbata a sunna an hada, dan haka dan ka hada ba wani sabon abu ka zo da shi ba. Sabbih isma rabbikal a'la, ce subhana rabbiyal a'la allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Sai ka ci gaba da rera sauran yadda yake a Qur'anancen sa.
Daga cikin tawabin na ya ce bala kuma cikin tawabin ya kawo ya ce bala sai ya kawo in kasa da
A ka duba dai sosai Ustaz, kar kai mana itirazi. Nan dai ba Albanin ba ne bai ce subhanaka fa bala, ka duba cikin tawabin din da kyau.
sai bala.
ورواه عن عمر وعلي اطلاقا، haka an rawaito shi daga Umar dan Khattab da kuma Ali bin Abi Talib itlaqan, shi ma a sake mutum in sun karanta wannan za su wato ya ce suna karanta haka ba tare da ya fayyace cikin farilla ko nafila ko cikin sallah ko wajen sallah ba. Amma Abu Musa al-Ash'ari da Mughira su an ji sun yi a cikin me? A cikin farida. Na cikin watini hadisin sa da'ifi ne. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin bala wa nahnu ala zalika min shahidin, hadisin da'ifi ne saboda akwai rawi mubham wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Saboda haka dukkan hadisin da yake akwai rawi mubham min qasimil hadith da'if, yana cikin kashin hadisai da'if, da haka ba aiki da shi. Kuma da kuka ce wai mamu fa zai yi, mamu ba ce mana ba mamu zai yi, cewa aka yi kana iza qara'a, idan ya karanta sai ce me subhanaka fa bala. Kuma su ma sahabban da suka karanta sun ce subhanaka fa bala. Amma an ce in mamu ya ji ko kana sauraron wani ya karanta Qur'ani ya zo kai ma ka ce, to wannan kuma sai ku nemo dalili, sai a nemo hujja kenan. Eh, ƙarshen ne wannan duk bai tabbata ba. Ƙarshen suratu Tabara bai tabbata ba. Abu na gaba, jawazul iktisari alal fatihati. Matashiyar magana ta gaba abin da suke cewa jawazul iktisari alal fatiha, halaccin ka yi sallah da fatiha kadai ba ruwanka da sura, ko farilla ko nafila, in ka ga dama sai ka takaita karatun da akan fatiha cikin dukkan rakawo'inka, ya halatta. Wa kana Mu'adh yusalli ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-isha al-akhirata. Annabi ya kasance yana yin sallah tare da annabi a isha'in ƙarshe. Mu'az ya kasance yana sallah da annabi a isha'in ƙarshe.
Idan an ce ita ce da sallar isha'i, wai sukan ce al-isha aini al-maghrib wal isha, ita ma magriba tana karɓan sunan isha'i, da haka idan sun ce al-isha al-akhirah suna nufin sallar isha. Thumma yarji'u fa yusalli bi ashabihi, sannan sai Mu'azu ya dawo gida sai ya sallah da sahabbansa mazauna unguwarsu. Faraja zata lailatin fa salla bihim, wata rana da daddare ya je masallacin Annabi an yi isha, sai ya dawo unguwarsu sai ya musu limancin wannan sallar kuma. Wa salla fatan min qaumihi min Bani Salma yuqalu lahu Sulaim, sai wani saurayi cikin jama'ar Mu'azu yana cikin kabilar Bani Salma ana kiransa da suna Sulaim, sai ya yi sallah tare da Mu'azu. Falamma tala ala fata, yayin da Mu'azu ya tsawaita karatu, wannan saurayi ya ga kai karatun yayi yawa, in sarafa sai ya fita daga cikin sallah, fa salla fi nahiyatil masjid, sai je sallah a gefen masallaci shi kadai. Kun fahimta da kyau? Wato liman ya tsawaita masa sama da kima, kila baya da lafiya, kila yana da bukatunsa, shikenan sai ya fita gefe guda kamar alwalarsa ta kare, ya je can gefe ya je sallah ya tafiyarsa. Wa kharaja wa akhadha bi khitami ba'irihi, sai ya fita ya kama akalan raƙuminsa ya tafiyarsa, wa talaka ya tafiyarsa. Falamma salla Mu'az, yayin da Mu'az ya kammala sallah, zukira lahu, zukira zalika lahu, sai aka ambata masa cewa ai ga abin da wani yi. Kaga wani kawai ana cikin sallah sai ga ya fice ya je gefe guda kawai ya sallah sai kada ya tafiyarsa. Masu kunji kunji kenan suka faɗa Mu'az. Faqala sai Mu'az ya ce inna hadha bihi la nifaq, lalle abin nan da ya akwai munafinci ta tare da shi. In ba munafiki ba waye zai ki kaucewa sauran ƴan uwansa? Waye zai kaucewa ƴan uwansa ki yin sallah da su? Wato kaga auren sahabbai idan mutum ya kauce mutane ki yin sallah da su, su a islahin su zai zama abin nan kenan. Yace la ukhbiranna rasulullah billazi sana'a, ya ce sai na je na labarta annabi abin da ya aikata, tunda a lokacin shi Mu'azu bai san wannan yaro yana da uzuri ba. An fahimta ko? Wa qala al-fata, sai wannan saurayi ya ji shi kuma ce wa ana la ukhbiranna rasulullah billazi sana'a, ni ma zan faɗa annabi abin da Mu'azu yi cewa yayi dogon karatu ne. Shi in ya ce na fice daga cikin sallah na yi ta ni kadai, ni kuma zan faɗa annabi to ai dogon karatu yi. Fagadawa ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, su biyan duk sai suka yi sammako ana da gingine zuwa wurin annabi, wa zai riga zuwa kotu ya shigar da ƙara. Fa kuma ya ja dogon sura kuma. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce afattanun anta ya Mu'az, shin Mu'az so kake ka fitini mutane, so kake ka hana mutane halantar jam'i? Ma'ana kaga kenan idan mutum na dogon karatu kila zai kori mutane. Afattanun anta ya Mu'az? Wa qala lil fata, sai annabi ya ce da wannan fata din, malam ya sa lamba ta kasa ya ce al asalu al fata, asalin can wurin an sa al fata, wa qala al fata sai zanto kamar yaron yayi magana, alhali ko annabi ne yayi magana. Wa qala lil fata shine daidai. Annabi ya ce da wannan saurayi, kaifa tasna'u anta ya ibn akhi, ya kai dan dan uwana, me kake yi kai a cikin sallar taka, kai da kake yin gajeruwa baka yin doguwa, me kake karantawa idza sallaita, in ka tashi yin sallah? Qala sai ya ce aqra'u bi fatihatil kitab, ni dai kan in na tashi sai in karanta Fatiha, wa as'alu Allah aljanna, in roki Allah aljanna, wa a'udhu bihi minan nar, in nemi tsari daga wuta, wa inni la adri ma dandanatuka wa dandanatu Mu'az, amma ban san ba abin da kake gungunin da kake kai da Mu'az, ban san me kuke cewa ba. Ina jin dai kuna gunguni ko a cikin sujada ko bayan an yi tahiya kafin a yi sallama kuna gunguni, ban san me kuke roƙa ba, amma ni dai Fatiha kawai zan yi, sannan zan roki aljanna kuma in nemi tsari daga wuta. Yace amma da kai da Mu'az ban san in kuna gunguni ban san me kuke cewa ba. Shine malai ya ce addandanatu an yatakallama rajulu bil kalami tasma'u naghmatahu tusma'u naghmatuhu wala yufham. Mutum yayi magana da sautin da ana jin motsin sautin amma ba a fahimtar me yake cewa, shine ake kira dandana. Wa huwa arfa'u min al-haynamati qalilan, shi dandana ya dandara al-haynama a larabci. Ka duba cikin an-nihaya fi garib al-hadis kenan. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da shi inni wa mu'azun haula hataini aw nahwa hadha, ya ce ni da mu'azun mu ma kwatankwacin nan muke yi, ba mu wuce wannan ba, roƙon Allah aljanna da kome neman tsari daga wuta, aw nahwa hadha, annabi da ya faɗa wani abu makamancin haka ko wani abu makamancin haka. Kala sai ya ce fa qala al-fata, Sai wannan saurayin ya ce sayalamu mu'azun in qadima alqawm wa qad khubbiru anna al-aduwwa qad ataw. Yace Mu'azu zai gane yayin da dangi na suka dawo daga yaƙi, in an ba su labarin abokanan adawa sun zo, to ya tambayi masu dawowa daga yaƙi wane ne ni, a nan zai gane in munafiki ne ko in ba munafiki ba ne. Yanzu tuhumar da Mu'azu ke masa yake so nuna fa shi ba munafiki ba ne, dan munafikai in za a jihadi ba sa zuwa. Ya tazuruna ilaikum idza rajatum ilaihim qul la ta'tazuru lan nu'mina lakum yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi awratin in yuriduna illa firara. Haka zaka gansu ko da wani lokaci karɓan bayar da uzurin ƙarya suke. Yace to Mu'azu zai gane yaya nike ni. Kala mai rawaito hadisi ce faqadimu, sai ko waɗancan ƴan uwa suka dawo daga yaƙi, fastushhida al-fata, wannan yaro kuma yayi shahada a wajen yaƙi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika li Mu'az, sai annabi ya kirawo Mu'az ya ce da shi ma fa'ala khasmi wa khasmuka, yaya abokin jayayyarka, menene labarin sa? Shine ma fa'ala khasmi wa khasmuka, ya abokin jayayyarka da ka kawo shi wuri na muka tattauna, menene labarin sa? Annabi na so ya ji shin Mu'az zai janye daga maganar sa ko ba zai janye ba. Qala ya Rasulullah sadaqa Allah wa kazabtu, sadaqa Allah wa kazabtu. Yace wannan yaro ya gaskata Allah cikin imaninsa, ni kuma na yi ƙarya da nace shi munafiki. Istushhida, ai ya riga yayi shahada. Sai annabi ya shiru bai ce komai ba. Dama abin da yake so yadda ya ba da mummunan shaida to kuma ya ba da kyakkyawa, dan wannan kyakkyawan ta goge mummunan. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, ay innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at. Wa alaikum assalam. Wannan hadisi Ibn Khuzaima ne ya ruwaito shi a cikin ingantaccen littafin sa, wal Bayhaqi bi sanadin jayyid, wa mawdi'u shahid minhu inda Abi Dawud, daidai wurin da ya shafi mawdi'u shahid kuma Abi Dawud ya ruwaito shi. Ka duba cikin Sahih Abi Dawud jerin hadisi na kaza, gashi na ya faɗa. Wa asalul qissa fi sahihaini, amma asalin kissa tana cikin Bukhari da Muslim. Wa ziyadatul ula li Muslim, ziyada ta farko ta hadisin cewa al-isha al-akhirata, wannan Muslim ne ya kawo ta. Wa thaniya li Ahmad, ziyada ta biyu, ƙari na biyu cikin hadisin wannan kuma ta Imam Ahmad ce, shine min bani Salima yuqalu lahu Sulaim ɗin nan kenan, an gane ko. Wa thalitha wa rabi'a al Bukhari, ziyada ta uku da ta huɗu kuma wannan ta Bukhari ce, wajen in sarafa fi nahiyatil masjid ɗin nan, wannan Bukhari ne ya kawo su banda sauran marwaita hadisin, an gane ko. Wa fil babi an Ibn Abbas, a wannan babi me yake nufi da wannan babi? Babin halaccin karanta Fatiha kadai a cikin sallah, an fahimta ko? Shine babin da yake nufi. Yace ya zo cikin wannan babi an karbo hadisi daga Abdullah dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salla rak'atayn lam yaqra fihi ma illa Fatihatul Kitab. Annabi yayi sallah raka'a biyu bai karanta komai ba cikin su sai Fatiha. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi. Wal Haris ibn Usama fi musnadihi, haka Haris ibn Usama a cikin Musnad dinsa min zawaidihi. Wal Baihaqi, haka Baihaqi ya ruwaito shi. Sai Malam Albani ce bi sanadin da'ifin, amma sun ruwaito shi ne da sanadi da'ifi. Yace wa kuntu hassantuhu fi taba'at as-sabiqa, da na ce wannan hadisi ne hasan a sauran bugo da aka yi wa wannan littafi na Sifatu Salatin Nabi can da suka gabata baya kafin wannan sabon bugon. Da can Albani ya ce wannan hadisi ne Ibn Abbas hasan ne. Yace sun mata bayyana li anni kuntu wahiman, sannan ya bayyana gare ni cewa na fahimci abin ba daidai ba, da na ce hasan ne ba hasan ba ne, da'ifi ne. Kaga amanar ilimi ko? In kai abu da kai kuskure kuma sai ka zo ka gyara da kanka kuma. Yace li anna madarahu ala Hanzalat ad-Dawsi, domin hadisin yakan kai ya dawo ne akan rawin da ake kira Hanzala ad-Dawsi, wa huwa da'ifun, shi ko wannan mutum ne da'ifi. Wala adri kaifa khafiya alai haza, ban san baya aka yi wannan har ma ya ɓoye gare ni da na hasan hadisin. Kaji Albani. Wala alli zanantuhu ghayrahu, mai yiwa na yi zaton wani rawan ne daban ba wannan ba. Yace wa ala kulli halin falhamdulillahi alladhi hadani li ma'rifati khata'i. Yace ko ma dai wanne ne kuskuren ne menene dai ta wace hanya ya boyi gare ni dai, yabo ya tabbata ga Ubangiji da ya shiryar da ni har na fahimci kuskure na da kaina. Walidhalika badartu ila ad-darbi alaihi fil kitab, da haka kawai na cire shi daga asalin littafin na watsar. Yanzu duk wanda suke da ɗaba'a da akwai wannan hadisin, amma ta yanzu sabon ɗaba'a kaga ya sa shi a nan gurin cikin hashiya daga ƙasa dan yayi bayani a kansa. An gane ko? Yace summa awwadani Allahu khairan minhu, sannan sai Allah ya canja mun da hadisin ma da yafi shi, shine hadisin Mu'az haza, wannan hadisin na Mu'az. Tunda wannan hadisin gashi shi ma abin da wancan ya tabbatar da'ifi ne, gashi wannan ya kawo shi, kuma wannan cikin marwaitansa akwai Bukhari, kaga ai yafi wancan kenan. Da haka a dai mas'alan dai har yanzu tana nan.
Fa innahu yadullu ala ma dalla alaihi hadisu Ibn Abbas. Shi hadisin Mu'az ɗin nan yana nuna abin da hadisin Abdullah dan Abbas ya nuna. Yace walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan zikiri ne na annabi wanda mutum ke yi lokacin da duk ya tuna wata ni'ima da Allah ba shi. Idan Allah baka ni'ima kuma kake son ta dawoma kar ta kauce, sai ka rinka yawan cewa alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hada hadar kasuwanci ta buɗe, kaga abu ya buɗe, sai ka ta maimaita wannan arfa, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ai ba sai na maimaita ba, kun haddace ko? Wannan abin da ke dawwamar da ni'ima kamar yadda annabi ya nuna a cikin waɗansu hadisan. An fahimci wannan da kyau? Matashiyar magana ta gaba, aljahar wal israru fi salawat al khamsi wa ghairiha. Bayyana karatu ko sirrantawa cikin salloli biyar ɗin nan da waɗansunsu. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yajharu bil qira'ati fi salati subhi. Annabi ya kasance yana bayyana karatu cikin sallan asubahi. Wa fi rak'atayn al-ulayayn min al-maghrib wal isha. Haka kuma a raka'o'i biyan farko na magariba da isha'i. Wa yusirru biha, annabi kuma ya kasance yana sirranta karatu fi zuhri wal asri, a la'asar da kuma az-zahr. Wa thalithati min al-maghrib, da raka'a uku ta magariba, wal ukhrayayn min al-isha, da raka'o'i biyun ƙarshe na sallan isha'i. Annabi ya kasance na haka. Albani sa lamba daga kasa ya ce ala haza ijma'ul muslimina, akan wannan dukkan musulmai suka yi ijma'i, bi naqalil khalafi an salafi, yan baya sun ruwaito daga magabata, ma'al ahadith sahihati mutazahirati ala zalika, tare da hadisai ingantattu waɗanda suke taimakawa juna bisa ga tabbatar da hakan. Kama qala an-Nawawi, kamar yadda Nawawi ya faɗa, wa sayati ba'daha, wani sashi na wannan hadisai zai zo cikin wannan littafi. Wanzur, amma in kana so ka kalli waɗansun su, duba al-Irwa, littafin Irwaul Ghalil, jerin hadisi na 345. Wa kanu ya'rifuna qira'atahu fi ma yusirru bihi bi ittirabi lihiyatihi. Sahabbai suna gane karatun annabi in yana karatun sirri ta yaya? Bi ittirabi lihiyatihi, ta hanyar motsa haɓarsa, motsa gemunsa. Idan annabi na karatu a sirri, sahabbai na gane yanzu na cikin karatu ta hanyar motsa haɓarsa. Kamar yaya? Domin idan ina karatu, matuƙar harshe na na kaɗawa, leɓe na na kaɗawa, sai kaga haɓata tana motsi. Ko da baka jin abin da nake faɗa, idan ina karantawa alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, zaka ga wato haɓar mutum tana motsi. To sahabbai sukan gane karatun annabi ta hanyar wannan. Ashe ba sa jin karatun sa kenan ina yi a sirrance. Kun fahimta da kyau? Ba sa jin karatun sa in yana yi a sirrance. Sai can fa inda ake cewa wani lokaci yakan bayyana aya ɗaya kawai, sai kuma ya sirranta sauran, wannan daban. Amma in dai karatun sirrance ne ba a ji. Kaga daga nan za a gane kuskuren waɗansu. Na sha jin waɗansu yan Ahlus sunna, idan kana sallah da su kusa da su ko nafila suke da rana, sai kai ta jin karatun su. Wai su an ce a Annabi Yusuf da ayata, sai suka fahimci hadisin ba yadda yake ba. Gashi nan gurin ba sa ganewa sai ta hanyar me? Bitirabi lihiyati. To wannan shine sunna. Wannan hadisi kuma Bukhari da Abu Dawud sun rawaito shi. Wa bi isma'ihi iyyahum al-ayata ahyanan, gashi nan a kusa ashe. Wani lokacin annabi na jiyar da su aya ɗaya kacal ahyanan, amma a waɗansu lokuta ba kullum ba. Kawai sai a ji ya bayyana karatun aya karara a cikin karatun sirrance. Ka faro Fatiha duk kana a sirrance, can sai ka sai a ji ka ce ihdinas siratal mustaqim, sai kuma ka sirranta sauran. Wannan sunna ne in kai haka lokaci bayan lokaci, ba kullum ba kake lazantar haka, lokaci lokaci. Kuma idan kai sunna kai, ba wanda zai ce a to ya yi ƙari. Wa man zada fi salati sujada ba'da salami, wa wani sujada ba'da salami, sallansa ta yi.
Idan ya je ƙarshe ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Duk kowanne ba dai yusmi'uhum al-ayata ba.
Mamu za su ce amin.
Wa kana yajharu biha aidan fi salati al-jumu'ati. Annabi ya kasance yana bayyana karatunsa wani lokacin a cikin sallan, yana karanta karatu, yana bayyana karatu, yana bayyana karatu aidan kuma dai fi salatul juma'a, a sallan juma'a, wal idaini, da sallan idi biyu, wannan Bukhari da Muslim sun ruwaito, wal istisqa'i, da sallan roƙon ruwa, annabi na bayyana karatu, kenan ko da rana aka yi ta za a bayyana karatu, wal kusufi, da sallan kusufi shamsi ko kusufil qamari. Wannan duk wato hadisai ne ingantattu. Kun fahimta da kyau? Sallar juma'a karatunta a bayyane ki saboda Bukhari da Muslim. Idaini ma karatun su a bayyane saboda Bukhari da Muslim. Al istisqa karatunta a bayyane, Bukhari wa Abu Dawud. Waye wa gasunan dai duk gasunan. Wal kusuf.
Al-jahr wal israr fil qira'ati fi salati al-layl, bayyana karatu ko sirranta shi a cikin karatu na sallan dare. Mala yasa lamba daga kasa ya ce qala Abdul Haqq fi tahajjud. Abdul Haqq al-Ishbili ya faɗa cikin littafin sa at-tahajjud, ya ce wa amma an-nawafil bin nahari, dangane da nafilfili na rana, falam yasihha anhu sallallahu alaihi wa sallama fiha israrun wala ijharun, ba abin da ya inganta daga annabi cewa ya sirra karatu ko ya bayyana karatu a cikin nafilfilin rana. Sai dai wal azhar, abu mafi bayyana, annahu kana yusirru fiha, lalle annabi na sirrantawa. Wa ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam annahu marra bi Abdullah ibn Huzafa, an ruwaito cewa annabi ya wuce wurin Abdullah ibn Huzafa as-Sahmi wa huwa yusalli bin nahar, yana sallah da rana, wa yajharu, yana bayyana karatu. Fa qala la, sai annabi ya ce da shi ya Abdullah, sami Allah wala tusmi'na, Allah da kai karatun dan shi ya ji, mu kuma ba sai ka ji yadda mu ba. Wa hadha alhadith laysa bil qawi, wannan hadisi kuma ba ingantacce ba ne. To mu koma sama. Aljar wal israr fil qira'ati fi salati al-layl, bayyana karatu ko surrantawa da daddare me ya kamata a yi? Da rana dai an ce ba dai wani abu da ya zo ya ce annabi ya bayyana ko ya sirranta, sai dai su malamai suna ganin dai a dai sirranta, wato dan ya zanto sallar nafila ta bi me, ta bi farilla, tunda ya bayyana ya sirranta a farilla, to nafila ma ta zama haka. To da daddare fa, wa amma fi salatin laili fa kana taratan yusirru wa taratan yajharu. A sallan dare wani lokacin annabi yana bayyana karatu, wani lokaci kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana sirrantawa. Wannan Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Khalqu Af'al al-Ibad, ha kuma Imam Muslim ya rawaito shi. Wa kana idza qara'a huwa fil baiti yasma'u qira'atahu man fil hujrati. Idan annabi na karatu a tsakar gida, to duk wanda ke cikin gidan yana ɗaki zai ji karatun annabi, kaga ya bayyana kenan. Wannan kuma Abu Dawud da Tirmizi sun ruwaito, Tirmizi cikin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya bi sanadin hasan. Wal hujratu huna ma yuttakazu hujratan lil baiti inda babihi. Malai ce amma abin da ake nufi da hujra a nan gurin shine abin da aka riƙa a matsayin soro na ƙofar gida kenan. Misal al-harim lil baiti. Wal hadithu yani annahu sallallahu alaihi wa sallam, abin da hadisi ke nuna wa cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, kana yatawassatu bainal jahri wal israri, annabi yakan yi tsakatsakiyan karatu ne, ba bayyanawa da yawa ba, ba kuma sirrantawa ba. An gane ko? In sallan dare ne, tahajjudi ko qiyamul laili. Wa kana rubbama rafa sautahu aksara min zalika, amma a wani lokacin kuma annabi yakan ɗaukaka sautin sa sama da yadda muka ambata ɗazu, hatta yasma'uhu man kana ala arishihi, har mutumin da yake kan yake arish ɗinsa zai ji. Menene arish? Ai kharij al hujrati, mutumin da yake ƙofar soro ma zai ji. Annabi na cikin gida, wanda yake wajen sauran ƙofar gida zai ji. Kaga yana bayyanawa kenan wani lokacin. Wa bidhalika amara Ababakar wa Umar radiyallahu anhuma, da wannan din ne annabi ya umarci Abubakar da Umar, Allah ya kara aminci yadda da su. Wa zalika hina ma kharaja laylatan, wannan ko ya faru ne wata rana annabi ya fito da daddare, fa idza huwa bi Abi Bakr radiyallahu anhu yusalli yakhfidu min sautihi, sai kwatsam ga Abubakar yana sallah amma ya sassauta sautinsa. Fa iza, wannan iza kenan alfujaiyya, kwatsam bai yi aune ba sai ga Abubakar yana sallah ya sauƙaƙa sautinsa. Wa marra bi Umar bin al-Khattab, annabi kuma ya wuce ta wajen Umar dan Khattab radiyallahu anhu, wa huwa yusalli rafi'an sautahu, shi kuma yana sallah yana daga sauti. Falamma ijtama'a inda annabi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da suka taru a wurin annabi, qala, sai annabi ce ya Ababakar, ya kai Abubakar, marartu bika wa anta tusalli takhfidu min sautik, na wuce wurinka kana sallah ka sassauta sautinka, me yasa? Qala, sai ya ce kad asma'tu man najaitu ya rasulullah, ya ce wanda na yi munajati da shi na riga na jiyar da shi, to kuma ba sai na jiyar da wani ba. Da waye munajati? Da Allah. Wannan sai nuna mai sallah yana munajati da Allah kenan. Wa qala li Umar, sai annabi ya ce da Umar, marartu bika wa anta tusalli rafi'an sautaka, kai kuwa na wuce wurinka kana sallah ka daga sauti da yawa, me yasa? Fa qala ya rasulullah uqizul wasnan wa atrudu shaytan, ya ce na yi haka ne dai in farkar da mai barci ya ji ni kishi ya sa shi ma tashi ya sallah, kuma da in kori shaytan. Alwasnan mai barci kenan.
Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ce ya Ababakarin irfa min sautika shay'a, dan daga sautinka sama da yadda kai. Wa qala li Umar, kuma ya ce da Umar ikhfid min sautika shay'a, kai kuma dan rage naka. Sai su haɗu a ina kenan? A tsakiya kenan. Kar sautin yayi yawa, kar kuma ya zanto wato ainihin kaɗan.
Wannan hadisin kenan yana nuna
Galin mana in gama. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wal Hakim wa sahahahu wa wafaqahu az-Zahabi. To tambayi.
Kamar yadda ake rukiya ake kori shedan kenan. Kaga nan yana nuna cewa idan aka daga murya to yakan kori shedan da
Eh, kuma annabi ya tabbatar da cewa bai ce ba baka koransa, amma sai ce ya rage. Duk da cewa in ka daga murya kana koransa, to kuma amma ka rage. Wa kana yaqulu, kar ka kafe ka ce dole sai ka daga murya da ƙarfi. Na'am. Ba wata hujja na cewa mata su sirranta karatu, ba wata hujja akan wannan. Da mata da maza duk ɗaya ne a cikin karatu, ko karatun surrance ko na bayyana duk ɗaya ne, annabi bai bambanta su ba. Duk wanda ya bambanta sai a ce kawo dalili. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa aljahiru bil qur'ani kal jahiru bis sadaqati, wanda yake bayyana karatun qur'ani kamar wanda ya bayyana sadaka ne. Wal musirru bil qur'ani kal musirri bis sadaqati, wanda ya sirranta karatun qur'ani kamar wanda ya sirranta sadaka ne. To wanne yafi kenan? Eh, wanda ya sirranta? Saboda me? In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Annabi ce in ku Allah ya ce in kun bayyana sadaka madalla da ita, inda za ku sirranta ku bar talakawa a ɓoye, to wannan shi yafi alkhairi. An fahimta ko? To amma wannan kuma ai ayar ita kanta ba ala itlaqi ha ba kenan. Wace sadaka ce ake maganan bayyanawa da sirrantawa? Sadakar wajibi, sadakar zakka, ita ce wanda yake sirranta ta da bayyana ta da bambanci. Sadakar nafila kuma ita ma sirranta ta da bayyana ta da bambanci. As-sadaqat wato sadaka kowace ta shiga ciki. To sai dai malamai suka ce ta nafila ce aka fi so ka ɓoye. Idan ka bayyana ba laifi ka ba, amma ɓoye ta shi yafi. Amma ta zakka kuma an fi son ka bayyana dan ka korewa kanka tuhuma cewa wane baya zakka, kuma dan ka koyawa masu kuɗi ƴan uwanka su ma su rinka yin zakka. An fahimta ko? Almuhim eh? Eh.
Ko da suna tare da wanda maza wanda suke ba muharraman su ba ne, ya halatta su bayyana?
Eh. Yiwaye ce dan kar a ji sautin mace? Eh? Ban ji ba. Saddun lizari a kar a ji muryar mace? Yanzu mu lokacin annabi mata ba sun yi ta masa tambaya ba a masallaci da filin Arfa, har filin Arfa fa cikin taron jama'a da filin idi. Wato gararin mutane kaga mana da tufka da warwara fa. Yanzu a nan gurin dai sai mutum ya zaha ba a kar a ji karatun ki ɓoye saddun lizari'a. To lokacin da za ta tafi asibiti kuma yana saddun lizari'a, in za ta gidan biki na saddun lizari'a, ta je ta rera kuɗa dan nan babu saddun lizari'a. Amma sai mutum ya zaha ba wai za ta yi karatu a bainai a ɗaki fa daga shi sai ita a saddun lizari'a. Domin saddun lizari'a kai daga ita sai ita a mutane tun kada warwara yana da yawa cikin al'amuran. Ya haƙuri mu gama da wannan matsala. Ku fahimci cewa wato sautin mace ba al'aura ba ne ba, babu inda Allah ya ce al'aura ne ko manzon sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Mata suna yi wa annabi tambaya a cikin masallaci, kuma suna masa tambaya a filin idi, kuma suna masa sai masa tambaya a aikin haji. Lokacin da suke masa tambayan nan ba su kaɗai ba ne, shi da su ne. Kuma a halin tafiya annabi da sahabbai suna yin tafiya da mata, ko mata suna bayyana bukatunsu. An fahimta ko? Inda a ce sautin sa al'auran da sa annabi ce kar wanda ta ƙara buɗe mata al'auranta, ma'ana ko ce ta shiru kenan. To amma don annabi bai faɗi haka ba. Abinda Allah ya hana mata su yi shine kakalan magana dan jan hankali. Fala takhda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad. To wannan kowace irin magana ce, karatu ne, A'a, magana ce ma ta yau da gobe, kar ta ce za ta yi rangwada da murya ta dan jan hankalin wani namiji, wannan bai halatta ba, sai tsakaninta da mijinta. Amma in za ta yi magana yadda take al'adace da Allah ce wa qulna qawlan ma'rufa, ta yi magana ta kawai yadda ta saba, ba wani kakale, ba wani rausaya, to wannan babu laifi akan ta ta bayyana wannan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi babu lada kai, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Bari a gama kiran sallah tukuna. A meye hukuncin yin sallah a wurin da yake da hotuna? Bai dace ba mutum ya sallah inda yake da hotuna. In yi sallarsa ta yi, amma mafi kyau a cire hotuna. Dan ajiye hoton ma dai bai dace ba a shari'ance. Hotunan da ake magana shine hotuna na dukkan abu wanda yake mai rai, kamar dabba ko wani tsuntsu ko mutum ko sauransu. Amma hoto na wata bishiya ko ruwa ko dutse ko wani abu haka, wannan babu laifi. Amma shi ma kuma idan ka san zaka ajiye shi a daidai alƙibla ya ɗaukan maka hankali lokacin sallah, to sai ka cire shi, sai ka gama sallah kamar yadda shi. Wannan kuma yake cewa wai waɗansu suna cewa mutum zai iya yin sallar nafila ko raka'a nawa ba tare da ya gaji ba. Shin hakan gaskiya ne? Wannan magana ce daga cikin maganganun malamai, suka ce mutum idan ya tashi yin sallar nafila ba ya fayyace masa iya adadin raka'o'in da zai ba cikin kiyamun lailinsa, zai ko raka'a nawa yake so. Waɗansu kuma sun tsaya dole sai raka'a 11, tunda annabi bai taɓa kari akan raka'a 11 ba. Mafifice shari'a ko ita ce shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi mun karanta cewa ba wai adadin raka'o'i aka fi damuwa da su ba, dogon karatu kamar yadda sunnar annabi ta nuna a cikin karatun yau kaji haka. Suratul Ikhlas cewa wai tana daidai da sulusun Qur'ani, haka ne? Eh, akwai hadisi akan haka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suratul Ikhlas tana daidai da sulusun Qur'ani, wato 1/3 ne na Alqur'ani ta fuskar falala kenan. Amma mutumin da ya bakance cewa zai sai na idan kaza faru zan karanta, waɗansu malaman suna ganin mutum zai iya karanta ko raka'a nawa yake so, amma dai abu ne mafi inganci shine mutum ya tsaya a raka'o'in inda annabi ya tsaya a kai cikin sallan dare. Wannan kuma yake cewa me ya ma'anar wannan hadisin, inna Allah tajawaza li ummati man hadasa mal, ba dai haka hadisin yake ba. Abinda hadisin yake nufi, Allah ya yafewa al'ummata abinda zukatansu suka saƙa musu na zancen zuci, matuƙar ba su furta shi da baki ba ko suka aiwatar da shi a aikace. Wannan haka hadisi yake. To wannan shine dukkan wani mummunan tunani da zai zo maka wanda bai dace ba, wanda wani lokacin zaka ji kana kyamarsa amma shaidan na turo maka shi, matuƙar baka furta shi da baki ba, matuƙar baka aiwatar da shi ba, to wannan tunanin duk muninsa Allah ya yafe maka. Akwai lokacin da shaidan zai kawo mummunan tunani game da addininka, ka rinka yawa ya jefa maka wani waswasi na munanan tambayoyi game da Ubangiji. To duk irin wannan matuƙar baka furta shi akan harshe ba, matuƙar baka aiwatar da shi ba, Allah ya yafe maka shi. An fahimta ko? Shine abin da wannan hadisi ke nufi. Har wani sahabi yake cewa wani lokaci mukan ji wani abu a cikin zukatanmu, harshen muna kyamar faɗa, muna ganin inda za mu faɗa da harshe zai zama wato munin abu. Sai annabi ke cewa kukan samu wannan, idan kun samu ya kuke? Sukan ce ƙoƙari muke mu ture shi ma ba mu furta shi. Sai ce to wannan shine hakikanin imani, yayin da abin ya tsaya akan wasu wasan shaidan. Wani lokacin annabi faɗa cikin wani hadisi ce yabo ya tabbata ga Ubangiji da ya mayar da kai da shaidan akan ya tsaya abin ya kare a wasu wasi ba tare da ka furta shi da baka ba, ba tare kuma da ka aiwatar da shi da aiki ba. Da haka dai abin da ake so lokacin da mutum ya samu mummunan tunani a cikin zuciyarsa irin wanda shaidan yake kawo masa, sai kai maza kai isti'aza. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Wato mutane masu takawa duk lokacin da wani mummunan tunani ya zo musu daga wajen shaidan, tazakkaru, wato sai su tuna Allah, fa idza hum mubsirun, sai kaga kuma suna ganin hanya ta gari kenan. To wannan menene ake nufi da tazakkaru din? Shi ne Allah ce wa yamma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. In shaytan ya kawo maka mummunan waswasi sai ka malaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shikenan wannan abu ya kare a nan. An fahimta ko?
Wannan yana roƙon addu'a kan waɗansu bukatunsa ga 'yan uwa musulmi. Allah biya mana dukkan bukatunmu gaba ɗaya. Wannan yana cewa me yasa suratul Tauba aka sa mata da suna suratul Saif? Malamai sun ce an sa mata da suna suratul Saif saboda ta yi maganar jihadi, kuma ta kawo cewa daga yanzu an yanke alaka tsakanin annabi da kafirai. Zaman lafiya da aka ce ana yi yanzu an riga an yanke. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. To wannan yanke zaman lafiya ɗin nan, yanke zama da aka ce ayi da kafirai ɗin nan, aka ce a yaƙe su, to wannan shine Allah ya ce fa idan salakal ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qawdu lahum kull marsad. Wato idan watannin nan guda huɗu sun riga sun shuɗe, to ku yaƙi kafirai duk inda kuka same su. Wa khuzuhum, ku kama su, wa hasruhum, ku je ku iyakance garin su, ku sa ku yi musu ƙawanya har yunwa ta sa ko wahala su sallama kansu. Wa qawdu lahum kull marsad, ku fake musu a kowace madakata, ku hana su sakat. Wato shi yasa aka ce ta sauka da takobi, wato dan ta sauka da umarni cewa a yaƙi kafirai. Haka kuma ta sauka da bayanin aje a yaƙi Yahudu da Nasara, kamar yadda kuma ta sauka da bayanin a kansa harshe akan munafukai. Shi yasa ake cewa ta sauka da takobi. Cewa maganan cewa Mu'adh bin Jabal yana sallar isha'i da Annabi sannan ya koma gida yawa mutanensa sallah, to wannan na nufin halaccin maimaita sallah ɗaya har sau biyu. Haka yake nuna mana, yana nuna halaccin maimaita sallah ɗaya har sau biyu. Sannan kuma nan take yana nuna cewa ya halatta mai nafila yawa masu sallan farilla limanci, tunda lokacin da Mu'adh ya sallah tare da Annabi farilla yayi, da ya komo gida kuma shi nafila yake yi, kuma gama gashi yayi limanci ga masu farilla, kuma Annabi ya san haka. Kaga waɗanda suke cewa ai hadisin bai nuna Annabi ya sani ba, wannan ijtihadin Mu'adh ne, gashi Annabi ya sani tunda an kai ƙara gaban shi yayi hukunci, ya nuna Annabi ya sani ko bai ce ba dan me, illa iyaka gashi har ya nasihance shi cewa ya daina jan doguwar sura saboda yana sallah da mutane. An fahimta ko? Wannan shine abin da hadisin ke nunawa. Na'am.
Wani malami ne yake son ganin Malam Abdullahi, na ga ban gaishe ba ya mutu.
Wanda yake son ganin Malam Abdullah sai ya bari sai an gama sallah kenan. Kai haƙuri in kammala na tukuna. Wannan yake cewa mun karanta a hadisin baya cewa yin sutura wajibi ne, wa amma ya karanta wata fatawa ta Sheikh bin Baz a cikin wani littafi Al-Fatawa Al-Muhimma wanda yake nuna ita sutura mustahabbi ce. To ya za a yi kenan? Sai ka gwara abin da muka karanta a nan da abin da ka karanta a can, ka ga waye ya baka dalili, waye ya fi ƙarfin dalili. In kana ganin dalilin mustahabanci shi fi ƙarfi, shikenan sai ka riƙe mustahabanci, mu ka muna nan a wajibi. In kana ganin wajibi kuma shi ka gamsu da shi, shikenan. Kar ka ɗauka cewa dan an saba tsakanin malam wani da malam wani ana nuna malam wani baya da kima, ba haka ba ne ba. Sheikh Abdulaziz bin Baz yana ɗaya daga cikin manyan malaman da duniyar musulunci take takama da su a yau. A yau dai mutanen nan guda uku ba mu da kaman su a malaman da suka fito fili: Sheikh Nasiruddin Albani, Sheikh Abdulaziz bin Baz, Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen. Kuma Allah sa dukkan suka fito a ɓangaren Ahlus Sunna, ba ɗaya daga cikin su wanda yake bid'a. Kuma duk duniyar musulunci ta sallama musu akan ilimin su da takawarsu. To amma ba shi ke nuna cewa ba sa saba da juna wajen fatawa ba. Tun daga Abubakar da Umar ma sun saba wajen fatawa, Abdullahi dan Abbas ya saba da Abubakar da Umar wajen fatawa. Mu ne a nan gurin idan an saba wajen fatawa sai mu fahimci cewa kuma shikenan sai a yi fada, sai a yi gaba, sai a raba masallaci, kar wani ya bi wani sallah. Wannan khawarijanci ne asalin sa. Amma su can dan sun saba fatawa ba shikenan da kuma shikenan sun rabu da juna ba. Wannan yana neman in sake maimaita fassarar hadisin da muka karanta. Wani ɓangare daga cikin hadisin Mu'az kenan, inda yake cewa walakin sayalamu Mu'azun idza qadima al-qawm wa qad khubbiru anna al-aduwwa qad ataw.
Mu'azu zai san menene wane ne ne idza qadima alqawmu, in jama'a sun dawo daga yaki, wa kad khubbiru, bayan an ba su labarin annal adu wa kada atau, wato abokanan adawa sun zo musu, su kuma sun je sun sadu da abokanan adawar, sun gama yaki da su, sun dawo gida, za su ba da labari da wa suka yi jarunta ko da wa suka yi kaza. Qala, ya ce faqadimu, sai ko suka dawo din, yana nufin su mutanensa sun dawo daga wajen yaƙin. Fastushhidal fata, suka zo ɗauke da labarin wannan yaro yayi shahada. A cikin jerin larabci lokacin da ake labari ba lalle ne ba baka labarin me ya farkon faruwa da ƙarshen faruwa, ana so a baka dunkulallen me ya faru gaba ɗaya. Alladhina qadimu su ne alqaumu, alqaumu kuma da yake magana shine mutanen su, al'adu kuma can wurin gasa a can gefe. Wa qad khubiru anna al'adu wa qad ataw, ya ce fa qadimu su waye kenan? Qadim alqaumu na farko kenan, wanda ina jin shi mai rubutun takardar kila ba yana ganin ba haka da za mu fassara ba, inda wannan shine abin da ya bayyana gare ni. Wa alaikum salam. Ku yi haƙuri, ga tambaya ta ƙarshe a hannu. Eh, ya haƙuri in gama da tambaya ta ƙarshe ta hannuna. Wannan abin da yake cewa shine wai ya ji na yi bayani a masallacin Juma'a kan zaɓen mace, kuma wai waɗansu, wai ya ji waɗansu mutane suna cewa ai malamai ba su fara yin magana ba sai da wance ta tsaya zaɓe sannan suka fara magana. To wai kuma ya jana cewa wai ta ci zaɓe ko bata ci ba. To wai kuma shi ma dai wa mutane dai suna yin surutu, shine ma kuma shi ma ya ga me yasa ake faɗin hakan da Allah wani abubuwa da irin waɗannan. Shikenan mun karanta maka kuma ba mu da wani ta'aliki da za mu. Sai ka ce me? Eh?
Wannan malami ya kawo fatawa, wannan ya kawo, sai wasu suka yi kaza a ware kaza kaza.
Eh.
Mala ai su mafi yawancin abin da yake faruwa ba haka yana faruwa ne akan wani ya dogara da hujja daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani kuma ya gona ijtihadin wani malami wanda kuma aka nuna masa wannan abun fa ga matsayin sai ya kaucewa.
Eh. Eh. Eh.
Aka nuna masa ma ya zama abun ya danganci shirka, in ma ya zama abun an yi watsi da fatali da addinin. Kaga a nan dole ne a kaurace masa in har an nuna masa cewa ga fa matsayin abu ya ƙi yadda. Kaga ni a nan ina ganin tun da wannan ya dogara da hujja, wannan ya dogara da wani ijtihadi, dole ne abun ya dogara.
Wato shi wanda ya dogara da ijtihadi sai a ƙyale shi kada bihi sallah.
A'a, ba wai kar a bi sallah ba.
Ya ai ka gane maganar bin sallah kawai nake.
A'a, kamar maganar cewa masallaci za su yi kamar aƙidar khawarij.
Ka yadda bihi sallah da yake nan.
To ai ba haka ba ne. Saboda ni na san abubuwan da ɗan uwa suke yawan masallacin hakika waɗanda wasu suke cewa ba za su zo sallah ba.
Yanzu duk waɗanda suke rigima ɗin nan galibi yanzu kana a Kaduna fa, yanzu fa a Kaduna wa a masallacin Sultan Bello aka ba da fatawa wai duk wanda ya ce duk wanda aka ga yana jalsatul istiraha a yi masa bulala. Yanzu an taɓa faɗin ja'irar fatawa a duniya irin wannan, wai jalsatul istiraha, saboda waɗansu samari suna jalsatul istiraha, waɗansu kuma su kuma yan wace ce ko jama'atu ko wace ce ba sa son a yi, suka ce duk wanda aka ga ya zo ko menene yayi jalsatul istiraha a nan masallacin a daga shi a yi masa bulala. Wani tsaya.
Malam, yanzu wannan wanda yake aiwa mutum bulala kuma bayan ga da hujja ba zan ƙaurace masa ba shi ba.
Jahili ne, amma za ka kaurace masa dan kafiri ne? Shi ne abin da muke magana kai, shi ne abin da ake rigimar a kai.
Ƙarin bayani mana kan wannan.
Faɗa mu ji.
Shi ne aka yi istinbadi cewar ainihin wato shi azkar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a hayana shi ma akan shi kenan, kamar wannan ruku'u da sujada bayan ayoyin tunda nan aya nuna shi hadisin wannan ya nuna aya ne.
To amma a waje ne, a wajen sallah ne ko cikin sallah?
A cikin sallah din ya nuna cewa aya wannan hadisi.
Eh.
Ni nan magana akan cewa azkar ɗin da ake yi misali sujada shi ma ta san aya.
Ai wannan karatun sa zai zo nan gaba, kai haƙuri, babin sa zai zo nan gaba, in mun zo sai ka tambaya. Wato ku riƙa yin haƙuri wajen abin da ya shafi, kun ga a karatu wani lokaci sai mutum na cikin karatu ya daga harshe bai je ƙarshe ba sai wani ya daga hannu ya tambaye shi. Wani lokaci sai ka ja aya wani bai san wace aya ce zaka zo ba sai ya baka wata ayar daban. Duk wannan bai dace ba a fagen karatu. A fagen karatu sai kai shiru ka ƙyale.
Ba ci aka yi shi malamin da yake karatun ba ya kuskure, zai iya jan ayar ba yadda take ba. Can ka fahimci cewa ya tafi haka, to sai ka faɗakar da shi. To kaga sai mutum ya gane, musamman tun da ayoyi akwai mutashabihat. To amma lokacin kawai jira ake ka buɗe baki, idan na ce qul, sai wani ya ce ara'aytu, bai san ko me zan faɗa ba gaba fa. Ba zai san, bai san ko me zan faɗa ba, sai mutum ya zarce gaba. Wani kuma so yake ka faɗi magana, kana gama magana lumfashin ka baka yanke ba, sai ce to wannan hadisin yana nuna kaza kenan. To a gaskiya irin wannan yana abin da kenan, irin yadda wannan mutumin ya ko hula ba kanka kuma kana sahun gaba. To kaga irin wannan sai ya sa mutum ko yana haramta malami ya ji nishaɗin karatu. Duk abin da ya tattaro ke son ya faɗa maka dan ka fa'idanta shikenan, kuma ka riga ka karya masa lagonsa, ka karya masa nishaɗin ka. Sannan kuma akwai masu gaggawa, su abin da suke so idan aka ce to wannan hadisin na nuna kaza kenan, to wannan abin da suka fahimci hadisin na nuni a kansa, su tsaya su ga shin wajibi ne wanda za a yi rigima a kai, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, tunda dai hadisin ya ce yana nuna kaza, to za a tashi za su yi wa wani tsiya akan hadisin, sai je su yi wani mummuna abu da ka magana ce hadisin annabi ce kaza, ko me zaka ce? Ga dubban hadisai waɗanda suka shafi aikin su na yau da gobe da su gyara abin nan, amma sun makale kan wani abu guda ɗaya da ya nuna wani mustahabi, sai a yi ta rigima da su. An fahimta ko? To wannan duk yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu gyara a fagen neman ilimi da sauransu. Lokacin da za ka yi tambaya sai ka lura lokacin da ya dace. Kila abin da kake so ka yi tambaya in kai haƙuri mutum zai faɗe shi a cikin karatu. Kila in kai haƙuri hadisi na gaba yana nan, amma sai mutum ya ce dole sai ya tambaya shi ma an ji shi. To me ranan wannan? Wannan dai bai dace ba. Saboda haka ya kamata wato mu dan sassauta, saboda mai karantarwar shi ma bil adama ne, yadda zai iya damuwa a waɗansu lokutan da sauransu. To don saboda haka sai ya kasance mun kiyaye ladubban da ya kamata mu kiyaye dangane da karatu. Gwargwadon yadda muka kiyaye ladubba wajen neman ilimi, muka girmama ilimin, gwargwadon yadda Allah zai sa an yi albarka cikin ilimin. Gwargwadon yadda kuma muka yi hatsaniya, kuma gwargwadon yadda kuma sai kawai mutum ya tashi bai ma san me ya fahimta ba. Ko ya gama rigimar an ji shi ya ce kaza shi ma, to kuma bayan kwana biyu ka tambaye shi me aka yi, sai kuma mutum ka rasa me ya ce da sauransu. Me aka yi shekaran jiyan nan ko kaza, lokacin da aka ce kaza, aka ce kaza, aka ce kaza, sai ka ne ba ka rasa. To da haka kullum mu zanto masu girmama juna da kuma girmama abin da muke karantawa na ilimi. Abu ne mai kima wanda ya fi kowane irin abu kima a duniya. To yana bukatan ko mu kimanta shi, mu karrama shi kafin mu fahimce shi. Ba wai gaggawa ake ba. Sannan in ka ji fatawa sai ka auna me aka ce wajibi ne abin nan, wannan abin mustahabbi ne ko ja'izi ne. Wani akan mutlaqul jawaz in yaji an ce abu kaza ya halatta, to shikenan akan wannan halaccin abu kaza din kuma sai je ya tayin waɗansu abubuwa ba su dace ba, ya ribanci wata fatawar. Shi yasa kuje ganin lokacin kawai ina shirin ƙyale ku. Yanzu wannan bawan Allah abin da ya faɗa da zu, akwai yadda zai shigar da shi sai zanto ta siga ta ilimi kuma sai a fahimta. Bayan an kare karatu, to malam a ɗazu an ce wato annabi na bayyana aya, wani lokacin yakan bayyana aya. To shin yanzu idan mutum ya kasance liman da ya tashi bayyana aya ɗaya ɗin nan a karatun sirrance sai ya karanta ghairul maghdubi alaihim waladdallin, shin ya halatta ma musu ce amin ko bai halatta su ce amin ba? Wannan shine fatawarsa. Amma da ya shigar da ita sai ne banza da shi. Ya halatta ce amin ko bai halatta ce amin bai mutum ya karanta waladdallin sai ka ƙyale shi ya gama ta farfasa tukuna sauransu. Amma tambaya ce mai ma'ana. To abin da sa kuma nake ansa ne shiru na ƙyale har yanzu kuma kaga wannan tambaya ce wadda take khadi'atun tahta nazar, za ta shiga ƙarƙashin bincike na fiqh. Tunda dai an ce annabi yana sanar da sahabbai aya wani lokaci, ko ba a fayyace wace aya ba, ko ba a fayyace a Fatiha ko a sura ba, amma dai ya halatta ka jiyar da kowace aya. To sai ya kasance liman ɗinka shi sai ya zaɓe jiyar da kai ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya faɗe ta a zahiri, ma mu za su ce amin ko ba za su ce ba? Ba abin da zai hana su ce amin, tunda annabi ya ce idza qala al Imamu ghairil maghdubi alaihim waladdallin fa qulu amin. Wancan idza qala dai kaga zarf ne wanda zai fa'idantar da umumi. To amma zai idan ka ce haka kawai sai wani ɗan rigimar sai ya tashi ya je unguwarsu ya haɗa samari sallan azhar, sai an zo kawai dan da ya kawo sabon abu ya show ya haska fitila shi ma kawai sai an zo kawai je ihdina siratal mustaqim siratal ghayr ba lali wajhi Allah fa ba dan Allah fa ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Idan ma ya shirya waɗansu ƴan ɗalibansa ya ba su fatawa, su ma waɗansu ya yi nasu sai su ce amin, a yi ta rigima su ce suna da hadisi. Dattijai su ce tun da muke mutu wajewa ba sami na bi haza fiya ba ina lawalin, a ta rigima akan wannan. Wannan yanzu in suka wannan ba su da lada a wajen Allah ko ta sisin kobo, wanda sun nufaci abin dan su yi ɗin nan su kawo wannan shi. Kaga irin wannan suka ki ba da fatawan saboda irin wannan. Shi yasa wani lokacin kuke jin sai mutum ya gamzo fatawa sai kawai in na fahimci ga yadda ta nufa, wala Allah ya zanto ba hakan yake nufi ba, amma in dai na bayyana haka ta nufa ni a fahimta ta zan ƙyale ta kawai in wuce. An fahimta ko? Yanzu kawai wani kwanaki a Beirut wai yake tambaya cewa akar makalla idan an ce idan mutum yana sallah bai kamata bai halatta ba a wuce ta gaban sa, ko sai ce eh, ce to kamar mutum yana cikin sallar nafila ni da littafi zan mika wani a can gefen sa, idan na mika din na ketara masa sallah, sai na ce bai ketara masa sallah ba. To yana littafin da wannan uwansa sai da ya bari wanda kusa da shi ya fara nafila sai haka ya mika, in banda tsiya ya mika a sauran lokuta mana. Kaga haka galibi samari suke. Wani kuma ce to akramukallahu ya halatta dai a yi musafaha tsakanin mutane ko manya ne ko yara, eh ko manya ne ko yara ya halatta a yi musafaha. To shikenan kawai sai samu dattijo kana abin da assalamu alaikum haka da ƙarfin tsiya sai ko gaisa, wai tun da ya halatta a yi musafaha to sai an yi ko baka so. Idan ka ce abin nan ba a ce hadisi. To yanzu wannan sai muna zato kake ga hadisin annabi, da annabi ce a yi musafaha kuma sai ce a yi rashin kunya, sai ce a yi da ƙarfi, sai ka jiga ta dattijo kuma. Alal akalli yanayin yadda za ka yi masa magana da yanayin mika hannun ya kasance akwai nau'i na girmamawa a ciki. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda biyu ku karrama su ku ga girman su, duk wanda yake da furfura musulmi ya ce haske ne Ubangiji ke ba da shi ga wanda ya ga dama. Na biyu dukkan wanda yake ma'abucin Qur'ani kuma yake ƙoƙarin kiyaye dokokin Qur'anin gurgudan hali, ya ce ku girmama su. Yace girmama waɗannan guda biyun yana daga cikin girmama Allah. To amma samari tunda an fahimci sunna yau baya ganin girman dattijo ko waye, wai inna akramakum indallahi atqakum. Ayar haka ne, inna akramakum indallahi atqakum. An wanda ka yadda wanda ya fi karamcin yafi matsayi kenan ko? To wa sanar da kai cewa kai da shi yanzu ɗaya kuke, ballantana kai masa rashin kunya. Kai tunda an ce inna akramakum indallahi atqakum sai ka fahimci kenan kai da wani kuma ɗaya ne. Yanzu ka rushe ayar ma kenan. Ai yanzu dole kai da wani ya zanto wani ya fi wani ko? Kuma baka da wahayin da ya ce maka kai ne ka fi ko shi ne ya fi ko? To alal akalli ya kasance akwai tawadu tattare da kai wanda ke nuna ba kai din ba ne ba. To sai ka zo kai zakal zakal inna akramakum indallahi atqakum kana wani abun nan. To dan sai su ɗauki addini duk da wannan, duk wannan kuma ana samu daga cikin samari. Wani komai zai ɗauka na addini da zafi zafi haka za a yi shi. To wannan zafin kuma ba shine addinin ba. Sai ka fahimci addini yake wanda daga an ce abu ya halatta shikenan, wallahi wannan da ya bana mamaki. Wai sai da mutum ya fara nafila wai mika littafi wai tunda dai ba kitar sallah ba. Wani kuma an ce ya halatta ayi musafaha, wanda tije kawai na zaune mutum ya je kama shi wai za a yi musafaha dole sai an gaisa. Ana amfanin wannan abadan Allah. Shi yasa malamai na da waɗansu suka rinka ba ɗaliban ilimi wahala. Irin sai Ibn al-Qattan ɗalibai suka ba ku ji ba rannan ina na mara Abdurrabbi ke faɗa muku ba ku fahimta ba. Wani malami shi da ɗalibai suka dame shi, karnuka ya jiya a gidansa. Ɗalibai sun zo sai shuna musu kare wallahi. Malamin hadisi ita haka ake al'amuran ku. Haka Imam Malik sai da rinka ɗaukar irin wannan matakin. A guje ka to akar makalla ga gaba sai haka ya zira ma ido tukuna, duk sai ka shiga jikinka ka natsu tukuna. To sannan sai bi ka hannu sai ku gaisa a hankali. Amma akar da guje haka mutum kamar zai ture ka, wai shikenan da ya haka sauransu. Idan ka je hoton ba sai dan yi shiru tukuna, har sai ka gama ya gama tambayar fahimta sai ya bayar da ansa saboda sauran jama'a su fahimta. Kai dai ka haska fitilar amma kai ba za a ansa maka bukatan ka ta wannan gaggawar haka da sauri. Sai da yake ce masa ya abal jawaba fama yuraja'u haibatan wasailuna nawakisul azqani izzul waqari wa izzu sultani tuqa fa huwa al-muta'u wa laysa za sultani. Yake cewa har kawai sai ki ba da ansa. Yace fa ma yuraja'u haibatan, saboda kwarjinsa kuma ba za ka sake tambaya ba. Wasailuna nawakisul azqani, a lokacin masu tambaya kuma kowa sai ya shiru tukuna, sai an natsu sai ba da ansa. Yace izzul waqari, ya ce mutunci ne Allah bashi na natsuwa, wa izzu sultanut tuqa, da mutunci na takawa. Yace fa huwal muta'u, haka ake bin sa, walaysa za sultani, alhali ba shine mai mulkin garin ba. Saboda waɗancan halayen da ya karanta na Imam Malik ibn Anas.
هذه الدعوة الطيبة هكذا كان موقفهم من أمثال هؤلاء الأئمة كموقف هؤلاء أو هذا الناشئ الجديد ممن يدعي سلفية. أولئك كانوا كهؤلاء، العكس هو الصواب. ينبغي أن يكون هؤلاء كأولئك الذين سبقونا إلى هذه الدعوة الصالحة.